الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko kuma Sirajus Salik, wanda yake a Sheikh Ibrahim Saha'i ya rubuta a zamanin rayuwarsa. Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. To wannan rana ta yau a wannan makon za mu karanta Sirajus Salik ne a wannan masallaci na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ke Gombe Line a garin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu ya sa sun huta. Jagoran wannan aiki, kalifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya. Sauran mataimaka, malamai gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi, muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Marasa lafiyan cikinmu Allah shi ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara wa lafiyar albarka, waɗanda suke da bukatu iri-iri na rayuwa da addini Allah ya biya mana bukatunmu. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da wannan jiha tamu ta Gombe. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya ƙara mana haƙuri, ya ba mu ikon zaɓen waɗanda za su taimaki addini, su taimaki al'umma. Allah ya karɓi addu'o'inmu gaba ɗaya. To,
Wani littafi a cikin mota a ɗauko shi banda tafsirin.
To, kamar yadda muka fara wannan karatu a makon da ya gabata can, cewa mun shiga babi na abinci, ma'ana abin da za a ci, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya halatta mana abubuwa daɗaɗa na halal, kuma ba su da iyaka. Shi yasa waɗanda aka haramta ɗin sai aka ce da kaza da kaza da kaza, don su ne ba su da yawa, sun fi sauƙin a gane yawansu cikin sauƙi. To daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana na abinci akwai naman dabbobin ni'ima, samaniyata azwaj, nau'o'i takwas na dabbobin ni'ima, da raƙumi da taguwa, da bijimi da saniya, da rago da tinkiya, da taure da akuya, su ne samaniyata azwaj. Sannan ya halatta mana dabbobin daji waɗanda suke rayuwa a daji, Kuma a can ma ya ware mana waɗanda suke haram a dajin ma, ga halal ga haram. A cikin tsuntsaye ya bayyana mana haram, sauran duk halal ne. Sai dabbobin da suke cikin ruwa, su kuma aka halatta mana su mutlaqan, ma'ana mutlaqan ko sun mutu da kansu ko ka kama ka kashe, duk ɗaya halal ne, matuƙar wannan dabbobi suna rayuwa a ruwa. To rayuwa a ruwa kuma ta kasu kashi-kashi. Wani lokaci wata dabbar tana rayuwa a tudu, tana rayuwa a ruwa. To idan dabba tana rayuwa a tudu, tana rayuwa a ruwa, to sai a duba wacce rayuwarta ce tafi yawa a cikin wata 12, wata nawa take yi a tudu, wata nawa take yi a ruwa, ko kuma a cikin awa 24, awa nawa take yi a tudu, ake awa nawa take yi a ruwa. To sai a rinjayar da inda tafi rayuwa. Kenan idan tana rayuwa a ruwa mafi yawan rayuwarta, to ba sai an yanka ba, za a ci. Idan mafi yawan rayuwarta tana yi a tudu ne, to sai an yanka da a ci. Jama'a mun gane? Wani kuma zai yi tambaya ya ce, to idan rayuwar duka daidai ce fa, wata 6 a tudu, wata 6 a ruwa? To bari hutar da kai, sai a ɗauki ihtiyati sai a yanka ta, magana ta ƙare. Mun gane jama'a? To da yake muna da abu uku a gabanmu. Na ɗaya, mai yanka. Na biyu, abin da za a yanka. Na uku, yadda za a yanka. Haka ne ko ba haka ba da jama'a? Abu nawa? Abu uku: mai yanka, abin da za a yanka, yadda za a yanka ɗin. To mun faro daga farko, muka yi baiti nawa? Baiti biyu. To ga na uku. Bismillahir rahmanir rahim. Musammiyan bi niyyatin wa dhabihu min shartihi mumayyazun yunakihu. Musammiyan Allah, shi mai yanka yana mai ambaton Allah. Ambaton Allah in ba da mantuwa ba, wasu malamai sun ce in mutum da gangan ya bar ambaton Allah a yanka, ba za a ci ba. Biniyatin, sannan innamal a'malu binniyat, yankan ma sai an yi niyyarsa a zuci. Jama'a mun gane? Wazabihu, kaga mai yanka, min shuruɗihi, daga cikin sharuɗansa, mumayyazun, wanda ya rarrabe tsakanin abu mai kyau da mummuna, yunakihu, kuma yana iya yin aure, mukallafi. Yunakihu, yana iya yin aure, yana aurar da shi in mace ce, don yankan mace ya halatta. Wa yakrahuhu ba'dul ulama'i, wasu malamai suna karhanta yankan mace, amma in ta yanka za a ci, matuƙar ta iya yankan. Jama'a mun gane? Walau kitabiyan li nafsihi istahal, la in bi ghairi dhikri rabbina istahal. Walau kitabiyan, ko da mai yankan Ahlul kitabi ne, Za mu zo mu yi sharhi da yake rubuce a littafin da yardar Allah. Amma li nafsihi istahalla, ya yanka abinda ya halatta a gare shi. Akwai Bayahude, an hana su cin dabba masu faɗin ƙafa irin na raƙumi, irin jimina, irin agwagwa, duk an haramta musu. To inda aka ce a ci yankansa Bayahudan, sai inda ya yanka abinda ya halatta a gare shi, ya yanka irin sauran waɗanda ba wannan ba, rago, saniya, kaza, banda in ya yanka abinda agunsa ma bai halatta ba. Walau kitabiyan li nafsihi istahal, wanda a ƙashin kansa ya halatta ya ci wannan dabbar sai ya yanka, in ya cika sharuɗin musulmi za su ci. Za mu yi bayani. La in bi ghairi zikri rabbi nastahal, amma banda in ya ambaci wani Ubangijinmu ya yanka. Istahalla ya ce Jesus Christ ya yanka misali, ko ya ambaci sunan gunkin garinsu ya yanka, ko ya ambaci Maryama ya yanka, ko ya ambaci Isa ɗan Maryam ya yanka, ko ya ambaci waye a duniya in ba Allah ba, ba za a ci ba. La in bi ghairi zikri rabbi nastahal, banda in ya ɗaga murya da ambaton abin da ba Ubangijinmu ba, to ba za a ci ba. Jama'a mun gane? To waɗannan baitoci guda biyu mu yi sharhinsu mu gani. Musammiyan bi niyyatin, ai yajibu alal muzakki idza azama ala al-fi'li an yashra fihi halata kaunihi musammiyan lillah, yana halin mai ambatar Allah, ay zakiran inda zalika isman min asma'ihi ta'ala, ya ambaci suna daga cikin sunayen Allah maɗaukaki, mashuban bi niyyatin. Wato kenan in yace Ar-Rahman ya yanka za a ci, yace ya ambaci ɗaya daga cikin sunayen Allah, Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, har zuwa ƙarshe. Kenan in dai sunan Allah ne ga ittifaqin malamai, to in ya yanka za a ci da sunan wannan sunan Allah, ba sai ya ce Allahu akbar ba, ya ce Ar-Rahmanu akbar, Ar-Rahim akbar, Al-Malik akbar, har zuwa ƙarshe. An gane kuwa? Mashuban biniyatin, kuma yana abutuwa da niyya, kamar yadda aka ce maka takbiratul ihrami min fara'idus salati, sai aka ce maka wan niyyatu fardun min fara'idus salati, sai ce wa mahalluha alqalbu, ko kuma wa shartuha muqaranatuha bi takbiratil ihram. Sharadin niyya a gwama ta da kabbar harama lokacin da kace Allahu akbar, to kana Allahu akbar ɗin nan zuciyarka ta hasko maka sallar da za ka yi, kuma ta hasko maka matsayin sallar, nafila ce ko farilla. Ba wai sai ka yi ɗaya sannan ka yi ɗaya ba, ba karatu ba ne ita niyya, nufi ne a zuci. To haka ya ce maka a nan, lokacin da za ka yanka dabba, ka abuci niyya a zuciyarka. Halla aklul muzakki bi niyyati hilli aklil muzakki ko muzakka, kai niyyar halatta abin da za a yanka, almuzakka kenan. Wal afdalu an yaqula bismillah. Kaga in ka ce bismir Rahman yayi, wal afdalu bismillah, Allahu akbar. Ka gama kenan, Allahu akbar, khalas. Wa huwa ayyu dhikrillahi inda dhabhi, kowane ambaton Allah a lokacin yanka ya halatta kenan, wanda ya zo a cikin shari'a. Awin nahri, ko kuma za a soke raƙumi, to in an ambaci Allah ya yi. Au irsalin jarihi ala saidi, ko kuma sake dabba mai farauta. Jarih mai kama dabba ta yi farauta, dabbar daji ta yi masa rauni, ta riƙe, mai shi ya zo ya karɓa. Jariha, jawarihi, wa ma'allamtum min aljawarihi tu'allimuna mimma 'allamakumullah. Wa yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lahum at-tayyibat. Sai ce me? Wama allamtum min aljawarihi, haka an halatta muku abin da dabbobin da kuka karantar da su, jawarih, karnuka ne ko tsuntsaye ne irin gaggafa wanda suke iya zuwa su yi farauta. Mukallibina, kuna masu sake su. Lokacin da kuka ga dabbar da ake so a farauta, sai ku ce bismillahi, sai ka sake dabbar, ka nuna mata wannan barewar ko zoman. Idan ta je ta kama ta riƙe maka, ka zo ka karɓa, shikenan sai ka yanka. Idan ta kama ta kashe, ta riƙe maka, ka zo ka karɓa, ba ta kama ci ba, nan ma sai ka karɓa ko ta kashe. To bismillahinka ya yanka ta. Ya yi ko bai yi ba? Sannan idan ya zo ya kama ci, to kansa ya kamawa, ka bar masa. Jama'a, kuna ji ko ba kwa ji? Kuma kuna ganewa? To wannan shine yanda ake yin farauta, kuma ana gane abin da za a yi farauta da shi na jawarih, mu'allam ne ko ghairu mu'allam, ta hanyar a yi masa umarni ya bi, a yi masa hani ya hannu sau uku. A irin su Misra da sauran ƙasashe da yawa na duniya akwai kwalejin training karnuka. Kai ɗan adam ka ƙi karatu, ga kare ya shiga kwaleji, ko an sa shi a kwaleji, ya fito da takardar shaida cewa wannan karen mu'allam ne. In ka kashe wa mutum karensa mu'allam, ko da gangan ko da kuskure, za ka biya shi kima. La'alla karen ya iya abubuwa masu wahala, la'alla ya fi saniya tsada, La'alla ya ninka shanu da yawa tsada saboda irin abin da ya iya. To ana da makaranti na karantar da dabbobi abubuwa da yawa irin su karnuka ga sauransu. Mun gane jama'a? To, saboda haka ya ce maka wajibun ma'a dhikri wal qudra. Me ya ce maka? Bismillahi wajibun, wajibun bismillahi ma'a dhikri wal qudra. Matuƙar ba mantawa kai ba, kana tune, to wajibi ka ce bismillahi. Wal qudra, kuma kana da iko ka ce bismillahi din. Wani kurma ne ba iya magana, ya za ka in yanka ka ce ba za ka ci ba? Musulmi ne ba, ba shi da iko ya ce bismillah din aji. Aha, da kana da iko, ko wani abu ya same ka da za ka kasa cewa bismillah, to shi da ba za a ce ba za a ci ba. Fa in taraka tasmiyata sahwan aw ajizan kal akhras, idan ya bar ambaton Allah da man da rabkanuwa ko gazawa, kal akhras, kamar me bebe, jaza akluha, cin wannan abin da ya yanka ya halatta. Ai kal muzakkat bila khilafin, daidai suke da wanda mai iya faɗa ya yanka, ba saɓani. Li'anna al-wujuba mashrutun bitadhakkuri, duk abin da aka ɗora maka to an sharɗanta maka da cewa baka manta ba. Rufi'at an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. Rufi'a ismu, an ɗauke zunubi akan al'umma ta kuskure, mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta su ba da san su ba suka yi, an ɗauke musu zunubin. Kafiri ya ce ko ka ce Allah biyu ne ko kuma kanka a ƙar. So ka yi wannan don ka kuɓuta. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihi ghadabun min Allah. Wanda aka ritsa ka cewa sai ka faɗi kalmar kafirci, kaga in faɗan kai shine kawai zai tserar da kai, to in ka faɗa baka da laifi don ka kuɓuta. Amma wanda ya faɗa haka kawai, fa alaihi ghadabun min Allah, fushin Allah ya tabbata a gare shi, wanda ya faɗa da sansa yayi kalmar kafirci. Kuma wanda zai ki a ce ko kai kalmar kafirci ko an kashe ka, sai ce gare yi shahada shi. Ya ki faɗa, aka kashe shi, ya yi shahada. Dukkansu ba wanda ya yi laifi. In gane jama'a? Kaga a nan wani malami ya ce kaga kowa sai ya ga idan yana da amfani a duniya yana tunda shahada babban abu ne. Idan kaga kana amfanar da al'umma, kuma al'umma na buƙatar irinka a lokacin da kake a inda kake, sai kai kalmar kafircin su sake ka, ka tafi ka ci gaba da aiki da amfanar al'umma har lokacin da Allah zai ƙari kwana. Amma mutum ya duba ya ga shi in yana yin ma yanzu me yake yi ne, sannan kuma wani amfani yake tsammani zai yi wa mutane nan gaba. Misali, da kaga ba sai ya ki faɗa ba, ya su kashe shi ya yi shahada. Na?
Kaga imanin sa kuma na da ƙarfi.
Kaga dai imaninsa da ƙarfi kuma aljanna zai tafi. To kaga mutum sai ya zaɓa. In kai ne ya za ka yi? Yawa ko ya kusa ya tsofa, shekaru sun yawa, mutuwar kawai dama ake jira. Abinda zai yi ya riga ya yi, ba sai ya ki faɗa ba.
Ya yi mana Abdulmuni, za a yadda ko haka wani malami ya yi bayani. Mun gane jama'a? To sai ya ce fa inna na'am akaluha bi khilaf bila khilafin. Fa inna alwujuba mashrutun bi tadhakkuri waqt shuru'i, lokacin fara yin abin. Wa in tarakaha amidan jaza akluha ma al-karahati inda Ibn al-Qasim. Dan Qasim, babban almajirin Imam Malik rahimahullah ta'ala, ya ce idan ya bar tasmiya din ma da gangan, wasu malamai sun ce za a ci amma makaruhi ne, wasu kuma da yawa suka ce ba za a ci ba in dai da gangan ya bari. Idan kana taka tsantsan a cikin al'amarinka na addini, wani ya bar basmala da gangan ya yanka dabba, to karkaci, ya fi maka tsira. Ko ma lam yakun mutahawinan bitarki, matuƙar kuma ba walakanta sunan Allah yayi ba lokacin da ya ce haba sunan Allah ai ba ma sai an ambata ba, sai ya bari kawai da walakanci, to wannan kan ba za a ci ba ittifaqan. Wa madhhab al-mudawwana la tajuzu akaluha. Mudawwana riwayat Sahnun cewa ba za a ci ba, ai al-muzakkat, wannan abin da aka yanka. Fa in taraka zabihu tasmiyata amidan mutlaqan, idan ya bar wato basmala saki ba kaidi, wa huwa al-mashhur, nan ba za a ci ba, shine mashhuriyar magana. Wa amma niyyatu, ita amma niyya, in qasada hilla, ay qasad, ay qasdu hillul muzakkat, me niyya? Qasdu hillul muzakkat bila budda minhu, fala budda minhu. Ya bar nufin yanka abin yankan abin da ba makawa sai yayi. Falau daraba hayawanan bisayfin, da zai bugi dabba da takwabi wa nahwihi da makamancinsa, faqaba hulqumahu, ya yanke makoshin dabbar, wa audajaihi, da jijiyoyinsa guda biyu da ake yankawa, masalan ga misali, fa innahu la yukalu li adami alqasdi, dan bai niyan yanka ba, ya je tsara takwabi sai yanke wuyar akuyarsa da jijiyoyi biyun duka, ai an yi kuma yanka daidai inda ake yankewa, to ba za a ci ba, saboda me? Ba niyyar yanka ta yayi ba. Muna gani والذابح كان نفسي ديتي مكة، والذابح من شروطه مميز، أي يشترط لجواز أكل المزكى أن يكون الذابح مميزا، me yankan ya zama ya rarrabe, sagiran kana au kabiran. Akwai yaro ƙarami amma ba za ka iya yi masa wayo ba, kuma ba baligi ba ne, za ka bar shi jira a wurin shago ba mai cutarsa, in an yi ciniki ya baka canji, in za ka yi masa wayo ya sa ihu. To wannan ba mukallafi ba ne, amma mumayyizi sunansa, saboda haka zai iya yin yanka a ci. Zakaran au unsa, namiji ne ko mace, musliman kana au kitabiyan, musulmi ne ko Ahlul kitabi, mu je dai haka. Fala yushratu al-bulughu wala dhukuriyatu wala al-islam, ba a sharɗanta mai yanka ya zama baligi ko ya zama namiji ko ya zama musulmi, bal at-tamyizu faqat, ya zama ya rarrabe kawai. Fa ghairul mumayyiz li sigharin aw jununin, wanda bai iya gane bambancin mai kyau da mummuna saboda ƙuruciya ko hauka, aw ighma'in ko suma, aw sukrin ko maye, la tu'kalu zabihatuhu li'adami al-qasdi, ba za a ci abin da ya yanka ba Don ba shi da hankalin da zai yi nufi na yanka abu kaza. Yunakihu ma'anahu annahu yashtaratu fil muzakka bi dhabhin aw nahrin, wato sharaɗin abin da za a yanka ne ko abin da za a soke, an yakuna min alladhina tajuzu munakahatuhum, aurar da su ya halatta. Ay yajuzu lil muslimi shar'an an yunkiha al untha minhum, ko ba haka ba? Wa amma man la tajuzu munakahatuhum kal majus, wato majus bai halatta a auri majus ba, saboda haka bai halatta ya yanka a ci ba. Majusu wanda ba shi da littafi ko mai bautar wuta. Wal mushrikina, da mushrikai, wa ahlur ridda, da wanda suka yi ridda, wannan aikin su yayi zama da su sun yi ridda. To sun yi ridda ta yaya? Sun ce akwai abin da yafi alqur'ani misali, ko yayi daidai da shi, ko kuma an faɗa wa Allah wasu kalmomi da suke sa a yi ridda, ko an faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu kalmomi da suke sa a yi ridda. Idan muka ce irin wannan, kaman wanda ya yi irin wannan kalmomi aka kai shi kotu, kotu ta yi bincike ta tabbatar da cewa kalmominsa sun fidda shi a musulunci, ko an yanke masa hukunci ko ba a yanke ba, to wannan da zai yanka ba za a ci ba. Da irin makamantansa, da irin makamantansa. Fala tajuzu zabihatuhum walau kitabiyan li nafsihi istahal, ko da mai yankan Ahlul kitabi ne wanda ya halatta, wato ya yanka abin da ya halatta a gare shi. Ay yajuzu zabhul mumayyiz aw naharuhu idza kana musliman, bal walau kitabiyan nasraniyan kana aw yahudiyya, ba nasare ne ko ba Yahudi. Lakin bi yushtaratu li jawazi akl zabihati ahli kitabi, amma ga sharuɗa da za su sa a ci yankan Ahlul kitabi, an yakuna muwafiqan li zabhi almuslimina wa naharihim fi sifa. Na farko, ya koyi yankan yadda musulmi suke yin yanka. Idan sokewa ne ma, ya koyi sokewar yadda musulmi suke sokewa, sifar ta zama iri ɗaya. Wa an yakuna bi hadratihim, kuma musulmin suna kallo, musulmin suna kallo, suna wuri. Walau lam yadhkurillaha, ko da bai ambaci Allah ba, yayi shiru ya yanka, yayi shiru ya yanka. Wa amma ma zabahu bi bayyina ko bi baitihi, amma ma zabahu bi baitihi fala tajuzu akluhu, la yajuzu akluhu. Ya yanka a gidansa ya fito da shi waje, ko a kwatar su ya su ya kawo cikin musulmi, la yajuzu akaluhu lihtimali annahu qatalahu min ghairi zakatin shar'iyya, dan zai yiwu ya kashe ne ba yanka na shari'a yayi ba, ba shi da aminci tsakaninmu da shi. Kun gane jama'a? Wa yusharatu fi akli dhabihati Yahudi, kuma ana sharɗanta sharaɗi a yankan ba Yahudi, an yadhbaha ma yuhillu lahu bi shar'ina, abin da ya halatta masa, ma'ana a shari'ar mu, a ƙur'anin mu da sunnar mu ta ce haramun ne su ci raƙumi. Shari'ar mu ta ce haramun ne su ci irin agwagwa, irin jimina, masu irin wannan kafar da ake nufi. Eh, kun gane jama'a? Masu kafa haka a haɗe haka irin kamar tafin hannu.
Shari'ar mu ta ce haramun ne su ci. To idan ya yanka irin wannan ba za a ci ba. To saboda haka sharaɗin mu ci yankansu sai sun yanka abin da addininmu bai ce an haramta musu ba. Kaddajaji, kamar su yanka kaza, wal hamam, da kurciya ko baru ko hasbiya, wa nahwihima, da makamantansu. Aw bi shar'ihi kal baqari wal ghanam, ko kuma abin da aka haramta musu a shari'ar su, kamar wancan a shari'ar mu ne tace mana an haramta musu kaza, a shari'ar su da saniya da ƙananan dabbobi an haramta musu, in suka yanka ba za mu ci ba. Wa amma ma hurrima alaihi bi shar'ina wa huwa dhul dhufri, shine abin da muka faɗa, masu farce ko kuma masu ƙafa mai faɗi, kal ibli wan ni'ama wal aus, wato irin agwagwa, kwasa-kwasa da nau'i dai masu irin wannan kafar. In gane da kafar ake dubawa. In ka lura da raƙumi da jimina da agwagwa da kwasa-kwasa da waye dai, duka irin wannan nau'in zaka tarar kafar su iri ɗaya ce. Wa khalis lahmi wa khalis shahmin ko khalis shahmil Bakari, da tacaccen kitsan saniya haramu ne a gare su. Wal ghanam, da kitsan ƙananan dabbobi, fa ya haramu alaina akaluhu, idan suka yanka ba za mu ci ba. Dabbobi masu wannan kitse ba za mu ci kitsan ba, kamar yadda su ma haramu ne suke. Wa yukrahu lana aklu ma yustathna fil aya al-karima, amma makaruhi ne a gare mu mu ci abin da aka toge a aya karima, aya mai daraja. Kun gane? Min shahami hadainin nau'aini, na kitsan waɗannan nau'i guda biyu. Wa huwa qawluhu ta'ala illa ma hamalat zuhuruhuma, sai abin da bayansu suke ɗauka, awul hawaya, ko kuma kayan ciki, aw makhtalata bi azm, ko kuma abin da ya cuɗanya da ƙashi. Wa hiya al-am'a, hawaya kenan, kayan ciki. Wa hadha ma'ana qaulin nazim, wannan shine ma'anar maganar mai wato waƙe. Walau kitabiyya li nafsihi istahal da ya faɗa. Wa qawluhu illa in bi ghairi dhikri rabbina istahal, ko la in bi dhikri rabbina istahal, banda in ya yanka ba da ambatan sunan Ubangijinmu ba, ma'ana istahalla ya daga murya. Daga nan aka samu hilal, daga man aka samu hailala, aka samu labbaik Allahumma labbaik, talbiya. Hilal jinjirin wata idan ya fito a zamanin jahiliya, dama Laraba suna jira su ganshi. Idan suka ganshi sai a ɗaga murya, hilal, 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 hilal. Ma'ana kalmar hilal tana nuna ɗaga murya don ganin hilal. Allah samun gani. Ma'anahu annal kitabiyya la tajuzu zabihatuhu in istahalla inda zabhi, idan ya ɗaga murya a lokacin yankan, awil nahri, ko lokacin soki abin sukan, bi ghairi ismillahi ta'ala, ya ɗaga murya ba da sunan Allah Maɗaukaki ba, bi an qala inda zalika bismi saman sanam, bismi saman sanam, ko bismi as-sanam, aw bismi al-masihi Aw al-azra, Maryam alaiha salam, ko sunan waye ba sunan Allah ba ya faɗa a lokacin yanka, ba za a ci. Bal ya harumu akaluha bi kalmaitati, wannan abin kamar macece ne. Wa mahallu hurumati akli ma zakara ma akli ma zukira ma zakara alkitabiyyu inda ismi masihi aw al-azra, mahalli na haramcin cin abin da kitabi ya ambata da cewa bismil masihi aw al-azra, haythu lam yajma' ma'a ismi ahadihima ism Allah ta'ala. A lokacin da ya ce bismil masihi kuma bai ce bismillahi ba, a sai da zai ce bismil masihi wa bismillahi, to sunan Allah ya danne na masihu. Kuna ji? Fa in jama'a ma'ahu bi an qala bismillahi wa Isa ko wa bismillahi wal azra jaza akaluhu. Unzur bulgat as-saliki li aqrab al-masaliki li'allama as-sawi. Yana nan shi ma mujalladi biyu, kaman Mukhtasar Jawahir al-Iklil din mai mujalladi biyu, shi ma kaman haka yake. Lugatus Saliki na Aqrabul Masaliki na Imam as-Sawi. Wa alam annahu kama yukrahu akalu ma istufniya min shahamil yahud, yukrahu aidan ja'alu al-kitabi jazzaran fi aswaqil muslimina. Haka kuma aka hana, aka karhanta a sa kitabi, Kirista da Yahudu, su zama masu yanka a kasuwar musulmai. Kenan dama magana ce ta abinci. Shi wanda zai sayi dabba ya yanka ya sai da naman ɗanye ko ya dafa ko ya gasa, duk abu ɗaya ne. Saboda haka sai yarjejje za a bar shi ya yi wannan kasuwanci a kasuwar musulmai, domin wanda ake kokwantansa ko shakkarsa zai iya munafurtar musulmi. Kuma ba kowane mutum ne yana yin wannan sana'a ya kawo dabbarsa zai yanka sai ta mutu, ya yadda ya ɗauka ya je ya tona rami ya binne ba. Ba kowa daga shi sai Allah, ba kowa ne ba zai yanka ta ba ya zo, don kai da za ka saya ba za ka gane ba. To sai amincacce yarjejje, aw baitin min buyutihim, ko kuma ka sanya shi ya zama shine mai kawo maka harkar abinci, abinci kuma kullun da nama, to ba za a sa shi a yaron gida mai wannan aikin ba. Li'adami nusihim lana, don ba sa iya yi mana adalci. Wa yukrahu tanzimu a'yadihim, ta'zimu a'yadihim, wa yukrahu ta'zimu a'yadihim, kuma ana karhanta girmama idodinsu su'al kitabi fi dhalika min ta'zimi sha'nihim wa i'anatihim 'ala al-batil. Wato yana cikin girmama sha'anin al'amarinsu da kuma taimakonsu a kan ɓarna. Shi yasa kullum muke cewa ka ce happy Christmas ko Merry Christmas ko wani abu mai kama da haka, laifi ne ga musulmi in ya faɗa. Wala Allah za a samu larura da za ta sa wani ya faɗa, saboda yadda ya samu kansa da matsayin da Allah ya kai shi da sauransu. Amma haka kawai ka riƙa rawa da bazarsu, Kana yin abin da suke yi, kana ce ai zaman tare ne, to ai ba za ka so ku zauna tare a can ba. Ko mutum zai so haka? To inda ba za ka so ku zauna tare a can ba, to ya kamata a nan ma akwai abin da zai yi ba za ka yi ba, kai ma akwai abin da za ka yi ba zai yi ba. To harkar addini babu wasa a ciki. Harkar rayuwa da ta shafi mu'amala da ba addini ba, za ka iya yi da kowa, komai rashin addininsa. Amma idan ya zama harkar addini ce, to addinin kawai za a yi, ba za a yi biki na addini ba. Kafirai sun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi biki su bauta wa Allahnsa shekara ɗaya, in suka gama su zo su bauta wa Allahn gaskiya, Allahn su shekara ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce afa ghaira ne afa ghaira dini la ta'muruni abudu ayyuhal jahilin ayyuhal jahilun. Yanzu ku jahilai, wani Allah kuke umarta ta da in bautawa? To qul ya ayyuhal kafiruna. Aka gama shikenan, an toshe ƙofar kakaf. Lakum dinukum. Wani wanda zai zo ya faɗi ƙasa da haka ko sama da haka ya ce addinin da Allah ga dalilin saukar ayar. Saboda haka ba za ka zo ka ce ai zaman tare, to zaman tare sai abin da bai saba wa shari'a ba. Wa yukrahu zabhul fasiqi ka tariki salati wa sharibi khamrin lam yaskirhu. Wato ana karhanta yankan fasiki kamar mai barin sallah da mai shan giya ko bai yi maye ba. Wa yukrahu zabhul mar'ati walau amatan aw saghir, wala yukrahu fi qaulin kenan. Wala yukrahu zabhul mar'ati, ba a karhanta yankan mace. To me ya kawo wannan maganar? Saboda wasu sun ce makaruhi. Walau amatan, ko da baiwa ce, aw saghiratan, ko yarinya karama, haifu kanat mumayyizatan, matakar ta kasance mai rarrabewa ce tsakanin abu mai kyau da mummuna, to sunu zabha, kuma ta iya yankan, to za ta iya yi, kuma in ta yi za a ci. Allah taimake mu. Akwai ƙarin bayani wanda ko za mu bari, amma bari in yi kaɗan don a haɗa shi da bayanin da muka yi. Lura da abin da aka faɗa, kar mutane su ɗauki wannan su sassauta wa imani ko kuma su raunana imanin kansu ko imanin abokansu na addini. A lokacin da ka je kana fatawa da cewa za a ci yankan Kirista ko ba Yahude, to a lokacin ka buɗe ƙofar ɓarna da ba san iya da za ta tsaya ba. Ka je ka nemi dalilin faɗan Tafawa Ɓalewa da aka yi shi da hankalinmu da komai, irin waɗannan masu fatawan ne suna cewa ai gashi na an ce a ci yankansu. Kafin wannan kowane Kirista ya sani bai taba cewa zai yanka ba. Ana haɗe da su a mayanka, ana yankawa, ko mene suna saya suna ci. Shikenan suka ce to tunda haka ne musulmi ma za su ci yankan mu, mu riƙa yankawa da kanmu. A ina akwatar da ake yanka? Wata suka kawo kare ko karnuka. A ba ka buɗe musu ƙofa ba? Sanadin wannan yaƙi aka kashe al'umma masu ɗumbin yawa. Saboda ka babu dalili, sun yadda za su ci abin da muka yanka, ba su taɓa cewa za su yanka ba. To me ya fi haka daɗi? A mutum ya zo ya ɗebo Wannan fatawa ya riƙa faɗa har su ji su ɗauka, ko a ce za a aure su. Nawa suka aure su, suka haihu, suka samu ‘ya'ya, daga baya ko aka rabu ko miji ko uban ya mutu, ‘ya'yan suka bi uwarsu. In ka dinga ƙirga sai ka gaji. Me ribar ka? Kaga wannan kenan. Sannan na biyu, lokacin da aka ce mu a musulunci, a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce musulman ma sai ka zaba, ko ba aka ce musulman ma sai ka zaba ba? Tunkahul mar'atu li arba'in. To idan lokacin da kace zaka auri wacce ba musulma ba, to a lokacin ne kuma wanda ba musulmi ba zai ce bari auri 'ya'yanku. Ah, to kai kaki 'ya'yan musulma ma zai aure su, sai 'ya'yansu su ma zo su auri 'ya'yanku. Haka musulunci yake karɓar ƙasƙanci. A lura da kyau, abin duk da muka samu a rubuce za mu karanta kuma mu yi fahimta irin tamu. Allah sa kun gane. To a guji wannan fatawar ta kawo rudu. Shi da ya ce a auri Kiristan har yanzu bai auri ko ɗaya ba. To da ba sai ya gwada ba ya ga cewa bari ai koyi. Wani malami ya taba yin fatawa irin wannan a cikin karatu haka, ya ce saboda haka ya halatta duk in kuna so ku aure ta. Allah shiga mata malam, sai ka fara mu gani. Ci a kuma Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Karamakallah, wannan ya gwada akwai karatun da ana ganin shi a rubuce amma ɗabbaka shi na bada wahala kenan.
Ah, ai shi yasa muka ce duk abin da muka gani a rubuce za mu karanta kuma mu yi bayani daidai fahimtar mu, kuma kai baka samu damar ka je ka ce bari kai aiki da shi ba. Jama'a, ko a cikin karatuna na ce jama'a a je a nemo kiristoci su dinga yi muku yanka. Mun ce in sun yanka ku ci. To kaga wani karatun sai an masa karatu. Kuna ji ko? Wani karatun sai an masa karatu. To mu je mana.
Malam, na so in yi bayani wani malami da yake cewa a iyalan annabi suna wuta. Kaga irin su wannan idan za ka zo ka faɗa an zo kan gaban ne yanzu.
Eh, gaskiya ne. Irin wannan duka irinsa ne.
Bai kamata ba daga can har yanzu in yi wannan.
Wanda Gaskiya ne, domin waye tambaye kamata kunna, in ma an tambaye kan me zai daɗa wa mutane, abin da zai ƙara wa mutane kawai su fahimci cewa kai yanzu kana cikin masu cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don hakan ba daraja shi ba ne ai, ko daraja shi ne ko cin fuska ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, saboda kalmar ma a bar kyama ce a kunne na mai hankali, balle ma bakin mai hankali ya faɗa. To, na gode.
Alhamdulillah.